Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 25 cikin watan Janairu shekarar 2023. Harshen Wuta kashi na biyar, Harshen Wuta kashi na biyar, inda aka ba mu karatu na daga Ayyukan Manzanni Sura 21 aya 4 zuwa 13. Ayyukan Manzanni Sura 21 aya 4 zuwa 13. Da muka samu inda masu bi suke, muka zauna a nan kwana 7, sai Ruhu ya iza su suka gaya wa Bulus kada ya je Urshalima. Amma da lokacin tashinmu ya yi, muka tashi muka ci gaba da tafiyarmu. Dukansu kuma har da matansu da ‘'ya'yansu suka raka mu bayan gari. Sannan muka durkusa a kan gaci, muka yi addu'a, muka yi bankwana da juna. Sai muka shiga jirgi, su kuma suka koma gida. Da muka gama tafiyarmu daga Taya, muka isa Talamaya, muka gaisa da ‘'yan uwa, muka kuma kwana ɗaya a wurinsu. Kashe gari muka tashi muka zo Kaisariya, muka shiga gidan Filibus mai bishara, wanda yake ɗaya daga cikin dattabai bakwai ɗin nan. Muka sauka a wurinsa, shi kuwa yana da ‘'ya'ya huɗu ‘'yan mata masu yin annabci. Muna nan zaune ‘'yan kwanaki, sai wani annabi mai suna Agabas ya zo daga Yahudiya. Da ya zo gare mu, ya ɗauki ɗamarar Bulus ya ɗaure kansa awu da hannu, sai ya ce, "Ga abin da Ruhu Mai Tsarki ya ce, haka Yahudawan Urshalima za su ɗaure mai wannan ɗamarar, kuma bashe shi ga al'ummai." Da muka ji haka, mu da waɗanda suke wurin muka roki Bulus kada ya je Urshalima. Sai Bulus ya amsa ya ce, "Me kenan kuke yi, kuna kuka, kuna bakanta mini rai? Ai ni a shirye nake, ba wai a ɗaure ni kawai ba, har ma a kashe ni a Urshalima saboda sunar Ubangiji Yesu." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa a ayar da cewa na har yanzu daga inda muka samu karatu, Ayyukan Manzanni Sura 21 aya 13. Ayyukan Manzanni Sura 21 aya 13. Sai Bulus ya amsa ya ce, "Me kuke nufi da kuka, kuna karya zuciyata? Gama a shirye nake, ba wai a ɗaure ni kaɗai ba, amma kuma har in mutu a Urshalima domin sunan Ubangiji Yesu." Ayyukan Manzanni Sura 21 aya 13. Ayyukan Manzanni Sura 21 aya 13. Sai Bulus ya amsa ya ce, "Me kuke nufi da kuka, kuna karya zuciyata? Gama a shirye nake, ba a ɗaure ni kaɗai ba, amma kuma har in mutu a Urshalima domin sunan Ubangiji Yesu." Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Harshen Wuta kashi na biyar. Harshen Wuta kashi na biyar. Kaunataccen Ubangiji, wuta bata da jajircewa, wato idan an ce jajircewa, bata kama kai, bata rowa, bata da sake ba, bata da kin wuya. Da zarar ta fara ci, za ta iya mamaye duk kewayenta idan ba a kula sosai ba, wato in ba mai da hankali ba, muddin wuta ta cinna, to shikenan ta share komi da ke kusa da ita, tana cin gaba da tafiya, tana share duk wani abu da ke kan hanyarta. Kamar yadda muka gani a cikin karatunmu na yau, Bulus bai ƙyale wani abu ya hana shi yin hidima ga Allah ba, ko da yake an bayana masa cewa lalle za a kashe shi a Urshalima, duk da haka a shirye yake kamar wuta, shi dai sai ya je. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a wani misalin da za mu samu a kan Bulus daga Ayyukan Manzanni Sura 13 aya 6 zuwa 12. Ayyukan Manzanni Sura 13 aya 6 zuwa 12 nan, idan muka karanta shi, ya yi magana ne akan Bulus yana ƙoƙari ya yi wa wani gwamna wa'azi. Amma Elimas mai shiriri ya yi ƙoƙari ya rinjayi mutumin kada ya karɓi bishara. Bulus bai karaya ba, amma ya buge mai shiririn da makanci, ya kawar da shi daga hanyarsa, kuma ya ci nasara ya ceto ran wannan gwamnan domin Ubangiji Almasihu. Wuta ba ta taɓa jin tsoron duk wani abin da ya tsaya kan hanyarta ba. Na tuna lokacin da muka fara zuwa garin Ede a Osun State a cikin Najeriya, wato jihar Osun a Najeriya.
Domin gudanar da bita. Akwai alamun jayayya cikin ruhu, wato cikin ruhu mun fahimci cewa wani abu zai faru, amma mun ba da gaskiya ga Allah kuma ba mu karaya ba. Yayin da aka fara shirin, sai ga an fara ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. To, ni dai ban damu ba, muddin ruwan sama ne ba wai wuta ba. Na yanke shawarar a ci gaba da shiri. Nan da nan a lokacin da ƙungiyar mawaka ke shirin za su hau matakin dandali, wato mataki inda aka gina domin masu sujada da saura, sai ta rushe da su. Akwai wani ɗan uwa a can wanda yake da motar tifa, sai na ce masa ya shigo mana da wannan motar tifar zuwa cikin filin bitan, kuma haka nan muka yi amfani da ita bayar motar tifar nan ta zama mana matakin dandali, wato inda muka tsaya aka yi wa'azi da sauransu. Mun ci gaba da gudanar da shirin duk da kalubalen da muka fuskanta. Kaunataccen Ubangiji, kada a ƙaraya domin waɗanda suke ƙoƙarin tsayayya ga ayyukan hidima na Allah da ya baku, a ci gaba. Idan sun ki kaucewa daga hanyarku, to za a hallakar da su a cikin sunan Yesu Kiristi. A jajirce wajen biɗan makasudin mulkin Allah, wato a tabbatar cewa an tsaya tsayin daka domin a ga cewa ababen da za a mora ga cin gabar mulkin Allah an same su. Kada rashin kuɗi ya hana ku yin abin da kuke so ku yi wa Allah. Tashi a tafi. Allah zai ba da kuɗin idan kuka tashi. Kada ku bari sanyin gwiwa da cin amana su danna ku da bakin ciki. Ku ƙarfafa kanku a cikin Ubangiji ku kuma ci gaba. Za mu ga misalin ƙarfafa kanmu da kanmu cikin Ubangiji a littafin ta Samaila ta fari Sura 30 aya 6. Samaila ta fari Sura 30 aya 6, idan muka karanta za mu ga cewa bayan Dauda ya damu ƙwarai da yanda ‘'yan uwansa domin an kwashe ‘ya'yansu suna so su jefe shi. Dauda, Littafi Mai Tsarki ya ce mana, ya ƙarfafa kansa ga Ubangiji Allah. Don haka, kaunataccen Ubangiji, duk wani abin da za a fuskanta, a tabbatar an ƙarfafa kai ga Ubangiji Allah. Kaunataccen Ubangiji, a cikin shekaru da yawa, abubuwa da yawa sun tsaya a hanyata, ciki har da dokoki da mutum ne ya yi, wato ba Iblis kawai ba, amma ma har da dokan mutane. Idan waɗanda suka yanke shawarar hana ni cin gaba suka tsaya a hanyata, wannan ba matsala ta bace, ba damuwa ta bace, domin duk irin hatsari da za su samu daga hakan ba zai zama laifina ba. Wato duk wani wanda ya tsaya a hanya na kuma ya faɗu da hatsari, to wannan shi zai ja ma kansa laifi. Kaunataccen Ubangiji, dole ne ku kasance masu jajircewa idan da gaske kuna son ku zama abin da Allah ya kira ku ku zama. Kada ku bari wani abu ya dakatar da ku. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. An ja hankalinmu ga muhimmin batu wadda take cewa wuta ba ta jajircewa ba, wuta ba ta jajircewa ba. Bari Ubangiji Allah ya sa mu ma mu zama kamar wuta a cikin sunan Yesu, amin. Karatun bishara a cikin shekara guda, muna cin gaba da Fitowa Sura 31 har zuwa 34. Karatun bishara cikin shekara guda, muna cin gaba da Fitowa Sura 31 har zuwa 34. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.